Bismillahirrahmanirrahim. Zahra a Paris, kashi na biyu. Yanzu Alhaji Kabiru shine mahaifina, Hajiya Kaka kuwa take zaman kakata kamar uwa. Amma a wannan gida duk gata na sai da aka kira ni da ɓarauniyar nama. Har yanzu zancen nan ya ƙi mutuwa, in dai ana suyan nama ko sallah ko a biki, sai dai ban shigo ba, amma yanzu za a maido da zancen. Ni dai Allah ya isa na, tunda fiffiken kaza kawai na je na ɗauka. Gidanmu yana da ɓangarori da yawa, gini ne na da amma Alhaji ya gyara. An zamanantar da shi. Matan Alhaji kowacce da ɓangarenta. Falo, kicin da ɗakuna biyu, store da kuma banɗaki. Ita mama akwai son girma da shegen son nuna kai. Lokacin da aka auro ta, kaka tana yawan mata gori da tsohuwar matar Alhaji, wato Gimbiya Maryam. Wannan yasa ta ƙi jinin ka haɗa ta da duk abin da ya shafi Maryam ɗin. ‘Ya'yanta ma da suke ƙasar waje ko sun zo gidan ba ta yi da su. To ba ma zuwan suke ba. Dan ni dai hana ƙarya, tunda na taso sau biyu na taɓa saka Anty Hasina da Anty Sayyada a ido. Dan ko bikin Anty Hasina da aka yi shekara 2 da suka wuce, a fadar Mai Martaba aka yi komai. Shi kuma Uncle Faruk a hotunan biki kawai na gan shi. To kamar yadda nake baku labari, mama dai kullum fitinarta me zata saka a ɗakinta da zai fi na sauran kishiyoyinta. In kuwa sutura ce ko bashi sai ta ciyo ta siya don kawai ta saka tafi na sauran matan. Ummi kuma ga kwaɗayi, roƙo da kuma rowa. Har yau tana zaren abinci a store ɗinta ta siyar ta kashe kuɗin. Kullum cikin rikici ake da ita akan kayan abincinta baya taɓa kaiwa ƙarshen wata. Bayan waɗannan halaye, in dai wajen gulma ne to sai dai a shafa mata fatiha. Rediyo ce mai jini. Duk gulmar Hajiya Kaka ta sallame mata. Tana da ƙazanta, dan da zaka duba ƙarƙashin gadonta zaka iya samun ruɓaɓɓen albasa da aka ɓoye tun shekara 2 da suka wuce. Bara dai na taƙaita don abin nata ya wuce misali. Bara da ta haihu ɗan bai zo da rai ba, wata babarta ta zo ta yi mata wanka ta sharo mushen kyankyasai sun fi 50 a ƙasan gado. Ina ga maganin sauron da take sawa ne yake kashe su. Ga su ledar taliya, su makaroni, su ledar Maggi da ta ɓoye ɓerayen sun ci nasu sun bari. Gaskiya ranar girkinta an fi jin jiki. Ba za ta taɓa girki tsakani da Allah ba. Duk irin cefanen da zaka bata ba za ta taɓa amfani da shi duka ba. Gara mama takan yi girki mai kyau, sai dai ba za ku ƙoshi ba, amma yaranta za su ƙoshi. Ita Ummi har a yaranta mugunta take musu. Duk wannan halayen nata ta fi kowa zuwa islamiyya a cikin matan Alhaji. Sai ka rasa me ma take koyawa idan ta je can. Dan sama da shekaru 10 tana zuwa islamiyya, amma babu wani abu da ya gyaru cikin halayenta. Da lokacin azumi ma ita ce gaba wajen zuwa sallar tarawih da tahajjud. Umma Balki, Allah ya yafe mun kawai zan ce, amma ni kam gara Ummi sau dubu akan Umma Balki. Ita Ummi duk halayenta a fili suke, sai dai kai ka sha maganin zama da ita. Amma Umma Bilki hawainiya ce, yau kalar ta fari gobe ta canza. Munafuka ce mai lasisi, tsabar iya munafurcinta har haɗa Alhaji take da Hajiya Kaka faɗa. Tsaf zata shirya tuggu mai wuyar warwarewa, kafin ka kamo bakin zaren ta riga ta cire hannunta a ciki. In dai za a yi faɗa biyu uku tsakanin mama da Ummi, to idan ka bi silsilin maganar zaka ga Umma Bilki ce ta haɗa su. Shi yasa sam bana shiga sabgarta. Tun sau ɗaya da ta haɗa min wani sharri a wajen Alhaji na ja baya da ita. Gashi idan ka zo gidan ta maka wani tarba mai kyau, sai ka ɗauka ta fi kowa kirki, amma a bar kaza a cikin gashinta. Anty Amarya dai babu ruwanta da kowa, bata shiga tsabgar da ba nata ba. Duk da bata taɓa haihuwa ba, bata irin nuna son yaran nan kamar yadda masu son haihuwa ke yi. Idan yaro ya shiga sashinta ya mata shirme, zane yaro take sosai. Tana da tsafta har da na Allah ya isa. Idan ka shiga falonta ka ɗan jima kafin ka fita zata fara mopping. Duk wacce zata kawo saurayinta na musamman to sashin Anty Amarya take sauke shi, don kuwa ba za ka ji kunya ba. Ina ta muku gulman matan Alhaji. Idan ban muku gulman ba, ba za ku gane abubuwan da za su biyo baya ba. Ni da yake 'yar gaban goshin Hajiya Kaka ce, duk wani abin da yake gudana a gidan ina da sani.
Dan idan aka je aka dawo duk a ɗakinta ake jibgewa. Hajiya Kaka tana son Anty Amarya, amma kullum ƙorafinta wai bata girmama ta yadda ya kamata. Wai ita ma halin su ɗaya da Gimbiya Maryam, wato jiji da kai, amma sauran matan 'yan ayi daɗi ayi faɗa ne. Yau ina kwance a cikin ɗaki ina karanta wani littafin Hausa mai suna Maraici. Na ji muryar Alhaji yana sallama. Kaka ta shiga wanka, don haka ni kaɗai ne a ɗaki. Na yi saurin jefar da littafin, na jawo bargo na rufe fuskata, amma ban gama rufuwa ba na jiyo muryarsa cikin ɗakin yana faɗin, "Sahala, taso nan." Na san dubuna ne ya cika, don yadda ya yi maganar babu wasa a tattare da shi. Na yaye bargon na sauko daga kan gado na biyo bayan shi. Ina ganin mun nufi zaure na kama salati a cikin raina, kar dai kar dai. Ina ganin Malam Buba mai tsire na fara rarraba ido. Alhaji ya ce, "Malam Buba, ga ta nan ta biya ka kuɗin tsirenka." Alhaji, Allah na tuba, ba zan sake ba, wallahi na tuba. Meye na tuba a nan Sahala? Ba kin ce ƙarshen wata ya zo gida ya karɓi kuɗinsa ba? Ba haka na faɗa masa ba. Cewa na yi ya dinga lissafin kuɗin tsirensa, idan ya taru da yawa sai ya samu Alhajinmu, ko ba haka muka yi ba? Malam Buba ya ce, "Haka ne." To da na ce ka samu Alhajinmu, cewa na yi ka zo ka tambaye shi kuɗi ne? Ikon Allah. Yallaɓai. Dakata Malam Buba, ka gani masallaci zan wuce. Ga Sahala nan ta baka kuɗinka. Don Allah ka yafe min, wallahi ba zan sake ba. Tsiren 450 kawai na ci. 550 dai. To ba ranar gyara ka saka min ba? Alhaji ya tsaya kallon mu muna ta lissafin kwanakin da na yi ina karɓan tsire. Dama rumfarsa a kan layinmu na zuwa Islamiyya yake, shine idan na ɗan ji kwaɗayi sai na tsaya na ce ya yanka min tsiren 50, a haka a haka har ya taru yayi yawa. Da wata ce ba ni ba a gidan nan da kashinta ya bushe a wajen Alhaji. Amma Allah ya so ni, Alhaji baya duka na. Ina ga ma gajiya yayi da lissafin da muke yi da Malam Buba mai tsire, kawai dai na ga ya ciro kuɗi 200 guda uku ya bawa Malam Buba. Ina ji yana godiya na yi caraf na ce masa zan zo na amshi tsiren da sauran canjin Alhaji. Ni kam uwata anya ba boarding school zan kai ki ba kuwa? Rigimar ki yayi yawa. Don Allah Alhaji, na fashe da kuka na shige gida. Tab, ina zan iya barin Hajiya Kaka, su Safiya da Zuhuriya da aka kai su boarding school, ai ba ƙaramin wahala suke sha a can ba. Idan suka dawo gida ka gansu a rarrame kamar an tsinto su daga gidan marayu. Yau Asabar ina wanke uniform ɗina a bakin ƙofar ɗakin kaka aka yi sallama. Kaka na zaune ɗan gefe da ni akan tabarma tana cin goro. Wa alaikumussalam, Laraba sannu da zuwa, bismillah. Ban maida hankali na kan zancen su ba, na cigaba da wanki na. Sati 2 kenan da shiga ta JSS 1, ina ji da kaina nima. Tsabar an tsane ni sai da aka bari na yi aji ɗaya har aji shida. Hanifa da na girme ta da wata 5 ma a firamare 5 ta zana common entrance ta tafi boarding ita da Safiya, aka bar ni ni kaɗai a firamare 6 kamar wata mayya. Ɗan Muhammadu, ki ce maganar nan ba gaskiya ba ne. Ina ji kaka ta faɗi haka na karkata kunnena na fara sauraron zancen su. Hajiya, shi yasa na ce gara na faɗa muku kafin a zo a yi abin kunya. To wani abin kunyan ya wuce wannan Laraba? Ta ɓantari goronta sannan ta ci gaba. Ai sai ku nemi mata magani. Iyayen sun ce an nemi magani har an gaji, wai aljanunta na gado ne. To sai su rasa abin da za su saka ta sai ɗauke-ɗauke. Kaka, waye ke ɗauke-ɗauken? Wai fa surkuwarta da aka kawo kwanan nan. Inna Laraba, wai amaryar Malam Hashiru, me ma sunanta? Kulu. Kulu mai sata kenan. Kaka ta kai min duka da tsintsiyar laushi da ke kusa da ita, na yi saurin kaucewa ina dariya. Cutar ɗauke-ɗauke aka ce take da shi ba sata ba. Ni kam me ma na samu banda dariya. Inna Laraba na fita kaka ta miƙe za ta kai rahoto wa matan gidan. Yau amarya Kulu ta shiga uku a gidanmu. Inna Laraba maƙotanmu ne, su ma babban gida suke mai balbali-balbali da yawa. A gidan 'yan gidanmu ke ƙi su. Idan ana wani hidima kuwa sukan shigo ƙwansu da ƙwarƙwatansu su taya mu aiki. Ina JSS 2 aka saka bikin Anty Firdausi da na Anty Amina har ma da na Anty Fatima Munira 'yar baffanmu Abubakar. Daɗin abin ma tuwo na mai na za a yi, don biyu daga ciki na gida za su aura. Amina ce kawai za ta auri wani ɗan Bauchi.
Munira da Yaya Mustapha sai da suka gama kulla soyayyarsu kafin suka sanar a gida. Nan fa kaka ta fara masifa da ƙorafe-ƙorafenta marasa dalili. Alhaji kuwa ya dage sai an ƙulla zumunci, wai shi da Baffa Abubakar ɗaya suke. Da ke kar ta san kar, duk ta yadda ta fito masa sai ya toshe. Ƙarshe ta haƙura ta saka musu albarka. Ba abin da yake mun daɗi irin yadda ake ciki a gidanmu lokacin biki. Ka ci ka sha ka ƙoshi son ranka. Gashi lokaci ne da gaba ɗaya familin mu ke haɗuwa, babu bambanci tsakanin 'ya'yan Hajiya Kaka da na marigayiya Hajiya Sadiya. Balle wannan biki zai ƙara ƙarfafa zumunci. Abban Egypt zai zo da iyalan shi. Haka nan su Anty Hasina ƙasar Turai ma za su zo. Nan ana saura sati 2 'yan Egypt suka shigo, su Amal da Amra. An zama 'yan gayu, suna wani turancinsu da larabcinsu na 'yan gayu. Ni kam banda ta'al zo nan babu abin da nake iya ganewa. 'Yan gidanmu sai nan suke da su wai su 'yan gayu. Har ma dan na taɓa wa Amal riganta take cewa wai zan shafa mata datti. Ina zaune a ɗaki ni da kaka muna cin tuwon shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa aka yi sallama aka shigo. Ni da kaka rige-rigen kai loma muke, ko ta kan sallamar ba mu yi ba. Miyan yayi daɗi, ko ban faɗa ba kun san girkin Anty Amarya ne. Ga naman kaza a ciki, ga hanta an yanka ƙanana-ƙanana, ga kuma busasshen kifi irin wanda Inyamurai ke siyarwa ɗin nan. My cakes, ki ci a hankali mana kar ki shaƙe. Sahala dear, eat slowly kin ji? Ya faɗa yana shafa kumatuna. Affan ne, Affan yayan Amal, shine ya kira ni da dear. Duk da dai ban kai su Amal jin Turanci ba, ai na san wannan kalmar kai ina jin 60 to 100% a darasin English, kuma duk English novel da aka samu karantawa a makaranta ina karantawa. Na ɗan sunkuyar da kai ina murmushi, sai da na daina ɗiban ƙaton loma na fara ɗiban ƙarami. Sahala, kina wani aji yanzu? JSS 2. Wow! Kin ga nan da shekara 4 sai a ɗaura mana aure. Dalla bani wuri, waye zai baka Sahalar? Da gashinka kamar dambun mahaukaciya. Kaks, wannan gashin suwaga kenan fa. Ina uwarka? Ba za ta shigo ta gaishe ni ba? Mom tana sashin Anty Rafi'a. Kamar ta ce za su yi maganar event da za a yi a bikin. Ni dai tunda yayi maganar za a ɗaura mana aure nan da shekara 4 sai na sunkuyar da kai ina cin abinci a hankali. Da haƙura ma zan yi da abincin, sai dai na tuna idan na haƙura da shi kaka za ta tsame sauran naman ta cinye ita kaɗai. Ni da kakar tawa duk kuraye ne, son nama ne da mu kamar jaraba. Affan yayi ta tsokanar kaka tana biye shi, duk cikin 'ya'yan Abba shi kaɗai ne ke sakewa da kaka. Zai zauna a sha hira da shi, amma su Amal duk halin mom ɗinsu suka yi. Sati ɗaya saura biki su Anty Hasina da Anty Sayyada suka dira a gidan. Anty Hasina har da tsohon ciki za a yi wa Faisal ƙani ko ƙanwa. Anty Sayyida kam ta ƙi aure har yanzu. Ina ji su Mama da Ummi na gulmarta idan na shiga sashin su. Ni da su Amal, Hanifa da Safiya muka dunguma sashin Alhaji don mu ga Uncle Faruk. An ce ya zo amma har yau ba mu gan shi ba. Har muka ƙarashe ziyarar mu ba mu ga mai kama da shi ba. Da muka gama jelar mu ba mu gan shi ba sai kowa ya watse. Ina zuwa ɗakin Hajiya na hango wani takalmi irin cover shoe ɗin nan na maza. Sai ƙyalli yake, gefensa kuma wata akuyar kaka ce ke sunsune-sunsunen abinci. Na kori akuyar na ɗau takalmi ɗaya ina dubawa don na ga size ɗin. Wannan takalmi ba dai ƙato ba kam. Kafin na ɗau ɗayan mai takalmin ya fito daga ɗakin kaka. Dogo ne sosai, fuskarsa babu fara'a ko kaɗan. Yana sanye da blue ɗin riga da jeans. 'Yan kanti ba 'yan gwanjo ba. Na ajiye masa takalminsa ina murmushi na fara gaishe shi. Ko ba a faɗa min ba na san Uncle Faruk ne don suna kama sosai da Anty Sayyida. Ina kwana, Uncle Faruku? Faruku kaka ke kiran shi, shi yasa sunan ya bi bakina, amma tabbas abin da ya faɗa ya ɓata masa rai. Don kuwa sake haɗe rai yayi kamar ya tauna sabon ƙashi. Takalminka ya min kyau. Ban ankara ba na ji an shaƙo ni. How you dey? Wallahi irin shaƙar da ya min sai da na hango iyayena suna min maraba a zuwa barzahu. Faruku, kashe min ita zaka yi? Sake ta, sake ta nace. Mustapha, ashe tare suke dama. Yaya Mustapha ne ya ƙwace ni daga hannun dodon nan daga gaisuwa.
Sai da na yi minti 1.5 kafin na fara dawowa daidai. Sai a sannan nake ji wai ashe kashin akuya ya ce ya gani a cikin takalminsa. To ni na saka a ciki ne? Ina ji kaka na ƙorafi akan koma menene dai bai kai ya kashe mata ni ba. Wallahi na shaƙu kam, dan har hawayen dole sai da na yi. Ba dan Yaya Mustapha ba ƙila da a yanzu na gama zama gawa. Takalmi Yaya Mustapha ya saka ya bar wajen, shi kuma Yaya Mustapha ya saka nasa bayan ya karkaɗe kashin akuyar. Allah ya isa, kuma wallahi sai na rama, na faɗa a fili. To masu sauraro.